Sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na gaba. Kamar yadda muke faɗi har kullum, ga waɗanda yau ne suka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da su a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. Idan ba mu manta ba, a darasin da ya gabata mun yi wasu kalmomi wanda suka shafi family da zuri'a haka. Da yardan Allah yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin mu ci gaba, za mu yi muraja'an kalmomin da muka yi a darasin da ya gabata. A darasin da ya gabata mun fara ne da kalman wato uncle. Muka ce haka ake yin uncle. Then sai muka yi kalmar mene? Nephew, nephew, nephew. Then sai kalmar family, family, family. Mene? Sai kalmar niece, niece, niece. Uncle, nephew, family and niece. Da yardan Allah yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A kalmar mu ta gaba ita ce kalmar cousin. Cousin. C ne sai a ɗan karkaɗa shi a ta gefen kunni, that is cousin. Sai kuma kalmar mene? Baby, wato yarinya, that is baby. Sai a ɗan yi shaking nashi haka, that is what? Baby. Yanda ake ɗan riƙe yaro a ɗan tallaba shi, that is what? Baby, baby. Then sai kalmar child da kuma mene? Children. Then child in yaro guda ɗaya ne, don haka children sai a yi shi kaman ga su nan da yaran da yawa, that is children. Child, then children. Child, children. Then kalman twins, wato ‘yan biyu. Twins, twins, twins. Then sai kalman parent. P ne sai a sa shi da anan saman goshi, sai kuma a ƙara sa shi a nan, that is parent. Na ce mene? A nan za mu tsaya da yardan Allah. Da haka kafin mu ƙarƙare za mu ainihin nanata kalmomin da muka gudanar. Mun fara ne da kalman wato cousin, cousin, cousin. Kamar yadda muka bayani muka ce C ne ake sa ta a gefen kunni sai a mene? Karkaɗa, that is what? Cousin. Then sai kalman baby. Na ce yanda ake sa yaro sai a ɗan mene? Shaking nashi, that is baby. Then sai kalman mene? Child. Child and what? Children. Child idan yaro guda ɗaya ne, children yara da yawa, that is children. Then sai kalman twins. Twins wato ‘yan biyu. Twins, twins. T ne sai a ɗan sa shi a nan gefen, sai a sa shi a nan gefen, that is twins, wato ainihin ‘yan biyu kenan. Sai kalman parent, parent wato iyaye. P ne sai a sa ta a nan, sai kuma a sa ta a nan, that is parent, parent, parent. Then the muka ce mene? Cousin, baby, child, children, twins, then parent. Da yardan Allah a nan za mu tsaya. Kamar yadda muka sha faɗi, ga masu tambaya suna iya ije mana tambayansu a comment section. Da yardan Allah za mu duba kuma za mu amsa musu tambayoyinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.